Assalamu alaikum warahmatullah. Ruwa, hili, girma na ƙasa, arziki na ma'adani da matasa, abu guda huɗu wanda ƙasashen duniya yau da yawa suke fatan suna da su don su bunƙasa arziki. Amma wata ƙasa tana da su kuma har yanzu kaman mun rasa ya ne zan mu yi aiki da wa'innan abun huɗu mu haɗa su don mu bunƙasa arzikinmu. Wannan ƙasarmu Nijar kenan. Daga bakin su kansu mahukuntanmu, daga bakin shi kanshi General Tchiani, daga bakin shi kanshi General Salifou Mody, daga bakin shi kanshi Prime Minister Ali Lamine Zeine, daga bakin ma'ilmantan ƙasarmu duka, muke ji ana cewa in dai ruwa ne, Nijar tana da ruwa na ƙasa wanda yana da cikin ma wanda suka yi yawa a cikin duka Afirka. Sannan kuma hili, yau Nijar ƙasa ce wanda take da girma na 1 million 267 kilomètres carrés. Girma ba a magana, kuma mu dukanmu ma 26 millions ne ko 27 millions za mu ce. Sannan ma'adani, daga bakin Prime Minister da ya ce duwatsu guda 16, idan ba manta ba, wanda suka yi valeur a cikin duniya, Nijar tana da guda 14 cikin ma'adani a cikin ƙasarmu. Banda uranium, banda petrol. Sannan kuma ana zancen matasa. Yau Nijar tana cikin ƙasashe na uku a cikin duka duniya, ba Afirka kaɗai ba, ƙasashe na uku a cikin duka duniya wanda suka yi matasa, kuma Nijar tana cikin ƙasashe a cikin uku na cikin duka duniya wanda suka yi yawan aihuwa. Wannan arziki ne guda huɗun nan wanda Allah ya ba Nijar kinmu. Mu bar zancen shekara 60 ko shekara 35 kin da aka yi da 'yan siyasa na cewa sun yi ta mana ƙarya, an haɗa baki da su, an yaudare mu, ana ce mana ƙasarmu ƙasa ce da ba ta da arziki, amma kuma mun san da cewa ƙarya ne. Cikinsu wasu don munahunci, don son mulki, wasu kuma daman ba ƙasan suke so ba, wasu kuma don tsoro, don ka ture su daga kujerar mulkin su, suka ba da haɗin kai da Turawa aka cuce mu. To mu bar wannan zancen, yanzu muna magana sojawan mu, masha Allah, da suka zo don a bunƙasa arzikin ƙasa. Yau tabbaci abin da ƙasashe da yawa suke fata su samu, Nijar tana da su. Japan, ƙasa wanda tana cikin ƙasashen da suka ci gaba, yau suna da matsalan aihuwa, suna da matsalan matasa. Ƙasashen Turai kinan da muke gani, Union European gaba ɗayan shi ko kuma Turai ma gaba ɗaya, zancen aihuwa su ma suna da matsala, basu da matasa kuma basu da rana, kai basu da ma ma'adani na arziki kamar yadda muke da shi a Nijar. Ƙasashe da yawa wanda basu da abun nan guda huɗu, amma sun yi mugun cin gaba, arzikinsu kuma ya bunƙasa. Kenan shi ne muke tambayan kanmu, mu 'yan Nijar, ya ne za mu yi mu bunƙasa arzikinmu? Matasa yau ake magana, a ɗauki kawai hilin ƙasa da ruwa da matasa, mu bar zancen ma'adani. Idan yau aka samu matasan Nijar aka ba su hilaye suke noma, aka ba su hilaye suke kiwo, wallahi Nijar za ta zamanto cikin ƙasashe na Afirka wanda harkan abinci ba wai mu mu ci ba, zan mu zamanto centre ne, kasuwa ce babba ta abinci a cikin Nijar wanda zan mu aika a ko'ina. Ku diba ƙasa, in kun diba ƙasashen Larabawa kamar Egypt, mu ɗauki misali. Ba a yi ma Egypt ruwa na wata 3 na damuna kamar yadda ake ma Niger, amma da ke suna da rivière kinsu, Nile River, sai suka yi babban barrage wanda yake bunƙasa musu arzikinsu na noma, kuma mutane ne wanda sun san ya suke mai da ƙasarsu desert su mai da ta ƙasa ta noma. Ƙasashe haka da yawa wanda sun kula da matasa. Matasa ake ba su dama, ba wai matasa ba za a ce a riƙa ɗaukan su ake a hukuma, babu hukuma a duniya da za ta iya ɗaukan duka matasanta. Amma hukuma sai ta riƙa sauƙaƙa hanyoyi yanda matasa za a riƙa buɗa musu projet suna yi, ko 'yan kasuwa su riƙa sawa, ko kuma hukuma ta riƙa projet ba kyauta ba, program ne. Matashi ya zo ya kawo program kin shi, ko individual shi kaɗai, ko su yi group su ce suna son wuri kaza a sa a tallafa musu kaza, a tallafa musu, a ɗan ba su jari su je su yi aiki su maido da kuɗin nan, har ma hukuma ta ci riba. Me zai hana a Nijar yanzu da zancen grande irrigation kin nan a riƙa ba matasa hilaye suna nomawa? Mun gani ONAHA sosai suna bakin ƙoƙarin su tare da kuɗin da ake tallafawa na Fonds de Solidarité, amma muna buƙatar mu ƙara samun haske wanda zai kai ma matasa su gane kuma su san hanyoyin da za su iya bi don su riƙa samun hilaye na noma, da suka samun hilaye na aiki da kuma harkan sana'o'in hannu da yawa, wanda in hukuma da masu kuɗinmu na Nijar sun yarda su riƙa buɗe kamfanoni, za a samu matasa wanda suna yi. Matasan Nijar ba kasalallun mutane ba ne, ko matasan Nijar Allah ya ba su wannan baiwan na cewa ko menene ake koya musu, wallahi cikin ɗan lokaci suna koyan shi. Kenan Allah ya ba mu kuma fasaha ta ilimi, fasaha ta koyan aiki. Da fatan hukumar mu sosai za su diba zancen matasan nan, tun da gaskiya yau in Nijar a yanzun nan idan ba mu tallafa ba aka kama da matasa muka ci gaba, to kukan da za mu yi a gaba mu ne muka ja ma kanmu. Shi yasa muke kiran latijawa da suke cikin hukuma da suka rirriƙe makamai suna tsoron su saki, su daina wannan tsoron, kuma su san da cewa matasan nan idan sun sa su a cikin aiki, su ne za su kama ƙasar nan, wanda su tsahin nan gobe idan tsufan ta cin musu, ta cin musu, ba su yi aiki, idan sun zamna a kujeransu a gida za su riƙa alfahari da matasan da suka koya ma aiki, ba kaman wanda muka gani ba latijawa da yawa suna nan yanzu a gida a zamne, amma suna da na sani tunda ba su koya ma matasa ba. Arziki Allah ya ba mu, iska, rana, ruwa, ma'adani, petrol, uranium, matasa ga hili. Idan an kama ma matasa, Nijar za ta ba da mamaki. Allah ya kama mana, Allah ya sa mu dace.